Ya kai?
A dan Allah in ba za ka damu ba, daman gurin ka nake son zan je.
To ni ina kan uzuri, amma magana take ba tsayi ta iya yi.
Magana ta ba ta da tsayi, sai dai tana da amfani.
Al'amin, ni fa ina da shawara. Soyayyar nan da Umma take gwada maka, ni ina ga kawai ka amince.
Shu'aib, taɓa zuwa min da magana a baya ba na biji. Haka zalika a yanzu ba zan taɓa watsa maka ƙasa a ido. Ni kaina tabbas na kula da wani al'amari. A baya Umma ta nuna min ƙiyayya da tsangwama, amma a yanzu ya juya ya koma soyayya. To a koda yaushe ina duba matsayin da Allah ya ajiye kuma matsayin da Allah ya kai ta. Ta wani ɓangaren kuma sai na ga zan iya jefa ta a cikin wani hali.
To ai, ni kaga ba ma wannan nazarci za ka koka ba. Ka san a baya kakan yi magana akan kai kana sha'awar ka auri mace wacce za ta zama uwa ta gari ga 'ya'yanka, wacce za ta bi ka kuma ta yi abin da kake so. To, Al'amin, ni a iya fahimta ta da rayuwa, matuƙar akwai soyayya, za ka sarrafa mace ne yadda kake so kuma za ta bi ka matuƙar tana son ka. Kuma yarinyar nan ta kamu da tsantsar tsananin ciwon son ka, kuma ina kyautata zaton za ta bi duk abin da kake so, kuma insha Allahu ko aure kuka sai kun zama cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Haka ne, amma abin da ya kamata mu yi, mu ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin, amin.
Domin alkhairin Allah shine abin so, ko ba haka ba?
Wannan gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace.
Amin summa amin.
Ya Al'amin.
Na?
Ni fa yanzu na fa canza, ba irin da ba ne da ka sani.
Ko?
Ai na canza yanzu.
To ai sai ki bari na faɗa da kaina, ba wai ke ce za ki faɗa.
Haka ne. Gaskiya ne. Ka san menene? Wallahi idan har muka yi aure da kai ko, to ina mai tabbatar maka sai ne maka ladabi da biyayya, kuma zan bi ka sau da ƙafa. Kuma ina mai tabbatar maka idan har Allah ya ba mu 'ya'ya ko, to zan musu tarbiyyar da zan musu sai ne musu wadda tafi ta gidanmu ma wadda aka yi mani.
To Ubangiji Allah ya sa.
Amin.
Amma kin san ni fa abu ɗaya nake tunani, kuma wannan abun bai wuce akan mahaifinki ba. Saboda ina gudun kada mu zurfi a soyayya, daga baya a zo kuma a raba mu.
Haka ne. To amma ka daina sa wannan a ranka, saboda na san cewar mahaifina ya tsani talaka. To amma idan za ka sa wannan a gabanka, za ka ringa kasancewa ba ka da confidence a kaina. To amma abin da nake so da kai, duk wannan damuwar kar ka sa ta a gabanka, saboda na san watan wata rana mahaifina zai so ka tunda kana son 'yarsa.
To Ubangiji Allah ya sa. Amma Umma, kalaman nan naki sun yi matuƙar tasiri a cikin zuciyata. Sannan zuciyata ta karɓa hannu bibbiyu kuma ta yi amana. Sai dai kawai addu'ar da za mu yi, Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Wallahi sai yanzu na samu natsuwa a cikin zuciya.
Allah sarki Umma. Umma, shi fa so halitta ne, sannan kuma soyayyar gaskiya tana tasiri a cikin zuciya. Ni dai fata na da ke, ki riƙe gaskiya, alƙawari da kuma amana.
Ya Al'amin kenan. Ai kamar yadda ka jure duk wani wulaƙanci da rashin mutunci da na yi maka na baya, ka jure shi, yau ga ni da kai muke soyayya. To ni ma haka dama na ɗauki alƙawarin dukkan wani tarzoma da za ta zo a tsakanin ni da kai, ko da za ka wulaƙanta ni kamar yadda na yi maka ko fin wanda na yi maka ma, to zan jure har sai na cimma burina. Yau kuma ga ni ga ka. Ni ma Allah godiya.
Ai kin san Hausawa suna cewa duk wanda ya hau motar kwaɗayi to tabbas a tashar wulaƙanci zai ƙare.
Gaskiya ne. Ai ya Al'amin. Ai ni ma babban abin da kake burge ni kenan, saboda baka da kwaɗayi, sannan ga ilimin addini ga kuma na zamani. Wannan abin ya sa ka burge ni sosai, ga kuma sanin ya kamata. Saboda haka ma ni har wani tanadi na yi maka na wani gift da zan ba.
Umma kenan, yanzu duk yanda kika kambama ni, kika gwarzanta ni, har akwai wani tanadin gift da aka mun?
Ƙwarai ma kuwa, kai dai jira, yanzun nan ma zan je in kawo maka shi. Jira ni kawai.
Sirrin da ke raina zan bayyana, kuma soyayyata mai halin ƙwarai ke ce cikar burina, matso kusa da ni. Sirrin da ke raina zan bayyana gun masoyina mai halin ƙwarai. Kai ne cikar burina, matso kusa da ni. Yau duka abin da ke raina shi zan bayyana, kuma in baje kolin ƙauna idan na dangana gun masoyiyar da nake fahari cikin dare da rana. Hassan tana yi nisa, nazarce mai gasa ko da ranar wasa. Mu ne gaba. Sirrin da ke raina zan bayyana gun masoyina mai halin ƙwarai. Kai ne cikar burina, matso kusa da ni. Zan yi rawa da juyi in rausaya idan kana gabana. Farin ciki ya mamaye zuciya, ya bi jinin jikina. So ne ya gauraya duk ilahirin zuciyana. Zo ga hannayena, karke mu je mu zauna, na faɗa maka sirrin raina.
mai halin ƙwarai. Ke ce cikar burina, matso kusa da ni. Sirrin da ke raina zan bayyana gun masoyina mai halin ƙwarai. Kai ne cikar burina, matso kusa da ni.
Momi, wai yaushe Daddy zai dawo ne?
Kin manta da zai tafi caye wata 2 zai yi?
To ai ni na ga yau wata ɗaya fa Momi yanzu da sati 2.
To ai kin ga har yanzu da saura ko?
Haka ne.
To saurin me kike yi ne?
Momi, ni ko? Ni tsoro ma nake ji kar ya dawo ya raba ni da Al'amin.
Kar ki damu, ba dai maganan ki da Al'amin ba, ba abin da zai faru insha Allah. Na san yadda zan shawo matsala ta hanyar da zan bullo masa har ya amince. Insha Allah ba abin da zai faru.
Momi, daman ban gaya miki ba. Mun fa yanke shawarar ni da Al'amin za mu je gobe mu gaida babansa.
Lallai soyayya ta yi zurfi, Al'amin ya yi sa'a. Ko kunya ta ma ba kya ji. Na yi farin ciki da hakan, ni ma ina so a yi hakan, yana da kyau. Idan kuka je da Allah ku isar min da gaisuwa ta.
To Momi, zan gaya miki.
To masha Allah. Na gode.
Sai na zo.
Allah ya kiyaye, Allah ya muku albarka.
Salamu alaikum. Barka. Alhaji, Hajiya. Alhaji, Hajiya, Alhaji ya dawo.